Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Sai da na cinye tas, sannan na saki gyatsa tare da miƙewa tsaye ina kantsare ƙirji. Na kalli ƙafata da duk ta yi jirwayen fitsari. Na saki ƙaramin tsaki kamar wani ne ya min. A hankali na ringa dangwalo yawo ina goge kafar. Sai da na gama sannan na shafa ciki na da ya turo riga. Na ɗan matsa gefe na ɗage buje na, na ware ƙafata na saki fitsari tare da tusa lokaci ɗaya. Sannan na saki bujen na juyo ina kallon sa tare da wulla hannaye na sama ina faɗin, "Muje, na shirya." Washe baki yayi a hankali ya ce, "Zilleliya, ba za ki sake ko ɗan buje ba?" Na kalli bujen na ga yayi dukun dukun, ga uban jirwayen fitsari da zarni da ke tashi. Na kai hannu na sosa takassai na haɗi da watsa masa harara. Sannan na tambaye shi ina za mu, ya ce boko mana. Na wulla hannu sama tare da yin gaba abina ina faɗin, tunda ba zaɓen buje za mu ba, ka gani na yi gaba. Hannuna ya janyo ya yi ƙasa da murya cikin lallashi ya ce, "Haba zilleliyata, ki canja mana, ba ki jin yadda zarni ke tashi?" Na kwatsa masa tsawa ina tambayar, "To akwai wanda fitsarinsa ke kamshi?" Ya girgiza min kai yana murmushin yaƙi. Na ƙura masa ido don na lura tunda na kama shi suna iskanci yake jin tsoro na. A hankali na ce, "Za ka je ko na tafi?" Shi ko cewa yayi, "Ba dole in je ba zilleliyata, ai dai kin shirya ko?" Na gyaɗa kai tare da washe fararen haƙorana. Ya jawo hannuna na dawo gabansa, ya saka gefen taguwar shi ya goge tsanwar miyar kuka da ke gefen bakina. Haka muka kama hanya tinkis tinkis, tafiyar tsawon kilomita 3 daga garinmu ta sada mu da makarantar. Makarantar ginin zamani ce, an mata fenti da kalar ruwan beɗi da fari. Na washe baki ina kallon yadda yara ke ƙoƙarin shiga ajujuwansu. Lokaci guda na kalli babana, na kalli kaina ina faɗin, "To ni ina nawa irin waɗannan kayan?" Cikin lallashi ya ce, "Idan an kwashe amfanin gona zan sa a ɗinka miki naki." Na watsa masa harara, "Ka je kawai ka taɓa takassai a baka kuɗi ka ɗinka mini, ni ba zan jira har a baka ba." Gyaɗa mini kai yayi yayin da ya kama hannuna muka shiga harabar makarantar. Duka duka ajujuwa guda shida ne, sai shagon malamai kamar yadda na saka masa. Shagon malaman kuwa muka nufa, yayin da muka kutsa kai ciki babu ko neman izinin shiga. Muka iske malamai biyu a tsaye kusa da benci suna magana. Suka kalle mu ganin mun shigo kai tsaye haɗe da tambayar lafiya. Babana ya washe baki zai yi magana ya ji gudan na faɗin, "Headmaster, bara in je, idan kun gama sai na dawo." Yayin da ya juya ya fita ya bar mu a tsaye. Wanda aka kira da headmaster ɗan dattijo ne da shi, ya mayar da hankalinsa ga babana yana tambayar sa ko lafiya ganin mun faɗo masa ofis babu sallama. Taɓe baki na yi na ja kujerar katakon da na gani a bakin taga kusa da teburi na zauna ganin babu kowa a samanta, ga kuma uwar tafiya da na sha. Duk da tafiyar ba wani abin wahala ba ce a gurina. Har lokacin yana tsaye kamar bai ga gurin zama ba na ce, "Ka zauna a nan." Na nuna masa teburin da ke gaban kujerar tare da ture karamar tutar da na gani a sama da kuma tayar littattafai duk suka zube a ƙasa. Headmaster ya kwatsa mani tsawa haɗi da umartata wai in tashi saboda rashin mutunci har da kira na sa karya. Na watsa masa harara ina tambayar sa, "To taka ce? Me ya hana ka zauna tun kafin na riga ka? Kai ma ka zauna akan tebur ɗin tunda zai ishe ku." Babana ya yi saurin bige min baki yana faɗin wai in tashi in fita waje in jira shi a can. Na kuwa ƙeƙashe ƙasa na ce ba zan fita ba kuma ba zan tashi ba tunda dai na riga shi zama. Me yasa tunda ya zo bai zauna ba kafin na zauna? Ai ya riga ni zuwa. Kuma ma ai makarantar na zo, ina da ikon in zauna a duk inda na ga dama. Ban ƙara faɗar abin da na yi niyya ba, babana ya cicciɓe ni ya kai ni waje, ya dankwafar da ni tare da kashe da dukan tsiya idan na kuma dawa ciki ko ya ji muryata. Ban san yadda suka yi ba, haka na zauna kusan awa ɗaya sannan babana ya fito ya bani ₦10 ya ce in zauna idan an tashi in koma gida. Na karɓe ina dariya har ya juya zai fita ya kuma waigowa ya kama kunnuwana tare da gargaɗin wai babu ruwana da kowa. Na taɓe baki ina hararsa. Yoni dama me ya dame ni da wani? Yayin da ya juya ya bar ni zaune ina kallon mai awar da na hango a bakin wani ice tana sayarwa da 'ya'yan makaranta. Ina shirin tashi in siyo aka aiko wani yaro sanye da kayan makaranta da hula ruwan jini. Ya zo ya ce wai mu tafi ya nuna min ajina. Na kalle shi na ce, "Kai ne zaka nuna mini ajina? Ni ban sani ba ko an faɗa maka bani da ido ne?" Na waro idon waje ina kallonsa. Ya watsa min harara yana karkaɗa bulalar da ke hannunsa sannan ya ce, "Ba yau aka kawo ki ba, Ko an baki aji ne? Na buɗe baki ina kallon sa haɗi da buga buje na. Na kwatsa masa tsawa ina faɗin, har ma sai an wani bani aji? Ni ban san ɗakin da nake so ba ne yaro. To ba zan bi ka ba, an ki a bi ka ɗin. Na ƙarashe maganar har wani zambarwa nake kamar zan faɗa masa. Ban rufe baki na ba ya lafta mani bulala yayin da na ɗage buje na ƙasa gudun kar ma ya takura mini. Na rarami kafarsa na lafta shi da ƙasa, na bi na danne na rufe shi da duka. Kowa ya faɗa masa faɗa da 'yar maguzawa akwai riba? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.